Honorable Garba Shehu Fammar ɗin nan shine tun yana shugaban ƙaramar hukuma, yana ciyaman na Kibiya Local Government, ya zo Na'ibawa ya sayi tamfatsetsen gida saboda ɗalibai 'yan ƙaramar hukumar Kibiya wanda ba su da gidajen da za su zo su zauna in sun zo karatu, musamman wanda suke karatu a Sa'adatu Rimi College of Education ta Kumbotso. Ya saye shi domin su ɗalibai na ƙaramar hukumar Kibiya da lungo da saƙo, cikin gari da wajen gari. Gidan nan sama da mutane 500 suna zaune a ciki suna karatu. Sunana Comrade Nura Auwalu Sabo Kibiya, PA na ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kibiya, Honorable Garba Shehu Fammar, kuma Deputy Majority Leader na Kano State House of Assembly, wato mataimakin shugaban masu rinjaye na majalisar jiha, majalisar dokoki kenan.
To, me ake tafe da shi, comrade?
Saƙon da nake tafe da shi, da farko dai ina miƙa godiyata ga al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya, musamman 'yan jam'iyyar mu NNPP Kwankwasiya, sakamakon haɗin kai da suke bawa wannan gwamnati tamu mai albarka ta Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma jagorancin jagoranmu, Supreme Leader of Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sai kuma wasu ayyuka da nake son bayyana na mai girma jagoran Kwankwasiya na Rano Kibiya da Bunkure, Honorable Garba Shehu Fammar, da yake yi na alkhairi a ƙaramar hukumar Kibiya, musamman ƙaramar hukumar Kibiya da yake wakilta. Da farko dai za mu fara da projects ɗin da ya gabatar a matsayinsa na ɗan majalisa da ya dawo tenure ta biyu a 2023. Wato hakika wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari sosai wajen kare haƙƙin shugabancin da Allah ya rataya masa, musamman in ka duba cewa a mazaɓu 10 da muke da su na ƙaramar hukumar Kibiya, ba mazaɓa a iya shekara biyun nan da muke da bai yi mata aiki ba. Idan ka ɗauko mazaɓar Kibiya 1, mazaɓar da ni na fito kenan a matsayina na PA nasa, zan fara da unguwata ta Ƙofar Yamma. Akwai wata makaranta mai ɗimbin tarihi, makarantar Malam Hadi Islamiyya ce, tana da ɗimbin ɗalibai wanda suke fama da matsalar block. Akan zauna ma a yi karatu a ƙasa saboda ba ajujuwa. Wannan bawan Allah ya gina musu block mai ajujuwa guda biyu da office da kuma store, sannan kowane ajujuwa an sa musu furnitures. Still a wannan mazaɓa tamu ta Kibiya 1, Honorable Garba Shehu Fammar shine ɗan majalisar jihar da ya yi renovating masallacin Juma'a na Kibiya, babban masallaci kenan, wato Central Mosque, wanda aka kashe miliyoyin kuɗi aka yi renovating ɗinsa, wanda aka yi shi a waccan tenure kenan, shekarar 2020, 2020. Still a wannan mazaɓa ta Kibiya 1, Honorable Garba Shehu Fammar ya yi tuƙa-tuƙa, borehole borehole masu solar suna dai da yawa, ba zan iya kawo su gaba ɗaya ba, amma daga ciki akwai unguwar Zango. Idan ka tafi mazaɓar Kibiya 2, Honorable Garba Shehu Fammar ya je ya yi wa Kibiya Tafis Islamiyya, wacce ake kira da Ɗan Jakalle a Ƙofar Arewa, block mai ajujuwa guda biyu da office da store, sannan kuma aka yi banɗaki domin jin daɗin ɗalibai da malaman wannan makaranta. Idan ka tafi mazaɓar Kahu da muke da ita, Honorable Garba Shehu Fammar shine ɗan majalisar ɗaya tilo a ƙaramar hukumar Kibiya da ba mazaɓar da bai je ya gyara mata masallacin Juma'a ta ba, wacce ba ta da shi ma an gina.
Honorable, duba da yanayin lokaci, menene dalilin da ya jawo aka zo ana yin wannan bayani? Ina aiki ne wanda al'umma sun san da su, sannan kuma suna ganin su aikace. Shin ko an fara yaƙin neman zaɓen shekarar 2027?
To ai ranka daɗe ɗan jarida, abin da ya sa muka zo muke faɗa, ai Bahaushe ya ce yaba kyauta tukwici. Kyauta ce na wakilin da muka zaɓa, sai kuma Allah ya mana kyauta da wannan bawan Allah yake mana ayyuka na raya ƙasa.
Ai ya kamata mu zo mu faɗa wa duniya cewa wannan bawan Allah abin da aka zaɓe shi fa lalle kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Ina ganin wannan ai ba laifi ba ne.
Eh, amma kamata a ji mutanen yankin sun fito suna faɗa saboda a ce eh, wannan tabbas ne. Kai in ka ce PA ne, wataƙila a ce shiri ne ake ƙoƙarin samar da shi, ko kuma a'a, ana yaƙin neman zaɓe ne domin a
To ai har yanzu maganar da ake kakar zaɓe ai bata so ba. A ƙa'ida ma ina jin yanzu in ka ce za ka yi kamfen, dokar ƙasa za ta iya kama ka. Wannan dai kawai muna so mu wayar da kan al'umma ne su san yanayin ayyukan da mai girma Honorable Garba Shehu Fammar yake yi. Yanzu idan ka ɗauko ɓangaren ilimi, Honorable Garba Shehu Fammar ɗin nan shine tun yana shugaban ƙaramar hukuma, yana ciyaman na Kibiya Local Government, ya zo Na'ibawa ya sayi tamfatsetsen gida saboda ɗalibai 'yan ƙaramar hukumar Kibiya wanda ba su da gidajen da za su zo su zauna in sun zo karatu, musamman wanda suke karatu a Sa'adatu Rimi College of Education ta Kumbotso. Ya saye shi domin su ɗalibai na ƙaramar hukumar Kibiya da lungo da saƙo cikin gari da wajen gari. Gidan nan sama da mutane 500 suna zaune a ciki suna karatu. Again, Honorable Garba Shehu Fammar bayan ya dawo tenuwa ta biyu a wannan majalisa da yake yi, waccan tenuwar kai kenan, bayan ya dawo sai ya samu labari ai wannan gidan tun da ya saye shi yana ciyama, ba wani ɗan siyasa a yankin da ya waiwayi wannan gidan ɗaliban. Saboda haka wani Garba Shehu Fammar ya sa aka je aka gyara wannan gidan ɗalibai, aka sa sola domin su dinga karatu, aka yi musu borehole domin su dinga ɗiban ruwa ba matsalar ruwa. Yanzu haka magana da nake ma, a wannan shekarar ya saya wa ɗalibai 'yan ƙaramar hukumar Kibiya gida a Wudil wanda suke karatu a jami'ar Wudil, Kano University of Science and Technology.
To daga ƙarshe, menene abin da za ka gaya wa al'ummar Kibiya domin wataƙila su ƙara fahimtar cewa zaɓin da suka yi a kwalliya tana biyan kuɗin sabulu?
To alhamdulillah, al'ummar Kibiya tsakaninmu da su sai godiya. Abin da zan gaya musu na ƙarshe shine su gaba da taya mu da addu'a wannan bawan Allah inda yake ayyukan raya ƙasa, su ci gaba da yi wa gwamnatin Abba Kabiru su fatan alkhairi, su gaba da yi wa jagoran Kwankwasiya na duniya Sayyidina Rabi'u Musa Kwankwaso addu'a, Allah Ubangiji ya ba shugaban ƙasar Najeriya.